Da sarakuna na haɗi waɗanda suka zo kamun zuwan jihadin Shehu Usman. Shi ne sai wanda yake magana akan cewa ai waɗannan sarakunan kafirai ne, kaza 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 kaza. Yawancin mutane ba abin kawai da aka faɗa baka bincika ba, baka karanta ba, sai ka ma yi nazari tukuna. Yanzu kai kana ganin akwai mai iko da aka anshi iko wurin hannun shi cikin sauƙi? To amma sarakunan me yasa kamar mu nan a masarautar Zazzau, Sarkin Zazzau Muhammadu Makau yana filin Idi da aka ce ga abin da ya faru, Shehu Usman ya turo Malam Musa daga Kano, ya zo ya tsaya alkora, ya ƙaraso nan, zai ƙaraso ya tafi abin shi. In yaƙi ne a ce a yaƙi kenan ko? Amma sai sha'a tsakaninmu da almajiran Shehu Usman babu yaƙi. A lokacin a nan Zazzau akwai gidan kona. Yanzu nan da kwana kamar 10 za a fara wani karatu da ake a gidan kona wanda ake mata uku, za a yi Rajab, a yi Sha'ban, a yi Ramadan. Za a yi, na san dai ana samar kanda tabbil gafi ne kenan ko? Ana Sahihul Buhari, ana Ashafa, ana tafsirin Alqur'ani, na manta wanne ne na biyar ɗin, littafi biyar ake. Wannan karan da za a yi na wannan karan shine na 500 da gurin 30 da wani abu ana yi. Kaga shekara kusan 300 kamin zuwan Shehu Usman. Yanzu saboda Allah, ko a karatun zaure da muke yi, wanda duk ka zo katar yana yin Ashafa ko yana tafsirin Jalalaini ko yana Sahihul Buhari, tsakani da Allah wannan malami ne ko ba malami ba? To su fa karantarwa suke, wata uku an zo abin da ake yi kenan. Amma kuma an ce wai a'a, ai lokacin kafirci ake, ba haka ba ne. Abin da ake yi a lokacin wanda ya saba da shari'a na musulunci, bayan jihadin an ci gaba da yi. Bayan jihadin an ci gaba da yi. Akwai cikin sarakuna da aka yi a nan Zazzau wanda ɗan shi bayan ya rasu zai mai wanka, ya ga yadda yake fito, ya ce to wane ba musulmi ba ne, ko musulmi ne yana abu na shirka, saboda haka ni dai ba zan ci ganin shi ba. A nan Zazzau an yi, mutum ya bincike tarihi ya gani. Lokacin da aka yi yaƙin basasa Kano, me yasa aka yaƙin basasa Kano? Tawaye ƴaƴan Abdullahi Maje Karofi suka yi ma sarkin Kano Tukur Dan Bello, wanda sarkin musulmi Abdulrahman Dan Kasko ya naɗa. Kaga kenan ashe abun ba wai yadda mutane ke ɗauka, in an faɗa ka ce Goburawa sai mutane su ɗauka wasu irin mugayen azzalumai masu yanka mutane masu kaza. Duk wannan abin sarakuna da waɗanda a daular Usmaniya da waɗanda a Haɗe duk an samu wanda suka yi wannan. Amma wannan ba zai hana ya zama cewa abin da suke na musulmi yana nan ba. A nan Zazzau akwai masallacin Haɗe, yana can gurin anguwan Juma'a ko shi sa ake can gurin anguwan Juma'a. A nan ake sallar Juma'a. Gidan kona kamar yadda na faɗa ya daɗe. Nan Zaria muna da jami'o'i guda kamar shida wanda jami'o'i ne na karatu. A Katsina akwai jami'o'i, akwai jami'ar Masanawa. Masanawa ai daga jika ma'ana masu sanar da mutane. Akwai jami'ar Gobarau, akwai jami'ar Sankore, akwai ina ne, ga sunan jami'o'i daban-daban. Amma mutane ba sa so a faɗa, wai kar a yi adalci. To yanzu wanda bai yi adalci a wanda kuke addini ɗaya ba, kana tsammanin yanzu wannan ka zo ka ce mai adalci irin yadda manzon Allah ya ma wannan bai hudun adalci? Wani bai hudi, wani saɓani haɗa su da wani mutum, ya siye a gurin shi na barguna. Wani lokaci sai ya dawo da bai hudan barguna. Bayan ya ji ya nuna mutane, kowa ya san nashi, har bai hudan ma tabbatar nashi ne. Sai ya dawo da bargunan gurin bai hudi, sai ya ce wa bai hudan yana son ya siyar, wani abu ya taso. Ce to, aka daidaita, ya biya shi kuɗin shi. Sai kuma a shi barguna ya ce to ka bani aro da Allah, kaga na siyar yau cikin gaggawa, amma abin da ya faru saboda ina da buƙata, amma gobe zan dawo. Washe gari bai kawo ba, wata washe gari bai kawo ba. Shi kuma bai hude ya kama annabi, sai ce to shikenan, na yadda zan baka aron barguna, amma za a rubuta. Aka rubuta takarda, aka yi komai. Saboda haka bayan wani lokaci bai hude je ga annabi, ya Rasulullahi, wani ya zo ya siya barguna, ya biya kuɗi, daga baya ya dawo ya siyar mun, na siya, na biya shi da daraja, ya ara bargunan, yanzu bai dawo mun da su ba. Manzo Allah ya ce aje a kira shi. Aka kira shi. Da aka kira shi sai sahabbai suke cewa manzo Allah, ya Rasulullahi, yanzu ka gasgata shi akan mai imani? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ai mu a musulunci adalci aka ce mu yi. Kai da ka tafi da barguna naka ne? Ya shiru. Naka ne? Ya ce eh, nashi ne. A karo na biyu, ai na siya, ai wani ma sani, ai aka ce an sani. Sai to kai da yahude na shaida ka. Ya ɗauko takarda shi gashi. Sanda ya zo zai ara, sai da aka rubuta ga wane, ga wane, ga wane. Aka kira su, suka ce ƙwarai a gaban makai. Manzo Allah ya kalle shi rasa yadda zai ta tabbata barguna na Yahudi ne. Manzo Allah ya ce a mayarwa da wannan Yahudan bargunan shi, sannan kuma ya ce a biya shi wani kuɗi na kwanakin da bargunan suka yi ba a hannun shi ba. Allah ya saukar da inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi, ya rasulullah, haqiqa mun saukan maka da alqur'ani da gaskiya ne, litakum bainan nasi bima araka Allah, domin kai adalci a tsakanin mutane da abin da Allah ya nuna maka. Wala takun lil ha'inina hasima, kada ka zamana kai ne ƙoƙarin kare waɗanda suke ha'intan mutane ne. Rabbi bima an'amta alayya fala akuna zahiran lil mujrimina. Haka Annabi Musa ya ce, ya Allah, ni'imar da kai min, to ba zan taba zama mai taimakon criminal masu laifi ba. To wannan shine musulunci. Musulunci adalci ya shimfiɗa. Ba inda musulunci ya ce wai dan kana musulmi ka cuci Kirista kuma a goyi bayan ka. Ba inda ya ce haka, sam babu. Kuma ya kamata mutane su san musulunci daban, kabilanci daban, addini daban, kabilanci daban. Mutane su san wannan, dan da yawa yanzu ana yamutsawa.
Ba ma iya bambance menene addini, ba iya bambance menene kabilanci. Ya kamata mu kiyaye wannan. Ba ƙaramin haɗari ba ne yanda al'umma aka fada a cikin wannan tarko na wanda ana kallon zalunci amma ana goyon bayan zalunci. Kada mutum ya zama haka. Yanzu akan magana doka harajin nan, za ka yi ta ganin wasu su yaba, wasu su soka, wasu su ce daidai, wasu su ce ba daidai, wasu su ce wani fa bai ma san me ake magana doka harajin ba. Shi kawai abin da yasa yake yaban doka harajin, wanda yayi dan APC ne, shi ma dan APC ne, an yi daidai. Wani kuma yana suka saboda me? Wanda yayi dan APC ne, shi kuma ba dan APC ba ne, to abin da dan APC ya ba daidai ba ne. Yusuf, na ji tsohon gwamnan ku jiya ya wani posting da rana, wai ana tauye ma musulmi haƙƙi a arewa, Tinubu yana yaƙi da musulmin arewa. Sauke Ganduje, an sauke shi daga shugaban jam'iyyar APC ba bisa ka'ida ba. An sauke Badaru, gwamnan Jigawa na da ministan tsaro, ba bisa ka'ida ba. An naɗa wanda yake ba musulmi ba. Saboda haka Tinubu yana yaƙin musulmin arewa ne a cikin ruwan sanyi.